Ba gajiya. Ahmad,
Na Umma.
ina so ka gane wani abu a rayuwa, musamman ma maganar aure. Ka bar wa Allah. Na ga duk ka bi ka saka damuwa a ranka. Matan mutum fa kabarinsa ce, ka san wannan. Sai mu bar wa Allah lamarinsa duk yanda ya yi, ai daidai ne ko?
Kai. Wato Umma, ni babban abin da yake damuna shine ina tunanin idan na fasa wannan abin, mutanen gari za su iya tunanin cewa yaudara ce a zuciyata. Kuma ita kanta Surayya za ta iya shiga wani hali sakamakon yin haka.
Haka ne, to amma ina son ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Mu bar wa Allah ikonsa, domin duk abin da Ubangiji ya yi akan bawansa daidai ne. Mu bar wa Allah ikonsa, ka ji ko?
To, shi ne abin yi da bari shiga.
Ahmad, rasa ka a matsayin miji a gare ni ba ƙaramin masifa ba ce. In na rasa ka ban san yadda zan yi da rayuwata.
Surayya, na san da haka, amma ki haƙuri.
Mahaifina ya ce ka fito ko ya ba da ni ga wani.
Haba Aisha, yanzu saboda Allah da Annabi yaron nan sana'ar me yake yi? A ɗauko aure dole sai an masa aure? A'a. To misali ma yanzu, so ake yaron nan ya tsufa tun kafin lokacin sa yi? Eh? Saboda Allah.
To amma Alhaji Auwalu, ai ina ganin idan aka ce yaro ya kai munzalin yayi aure, ai masa shi yafi. Inda a ce da ne fa, yaron nan da yanzu yana da 'ya'ya aƙalla 3 zuwa 4. To kaga sai yanzu ake magana auren mu.
To wai da da yanzu ɗaya ne? Ya za a yi ki haɗa fari da baƙi ki ce ɗaya ne? Ai ba zai yiwu ba. Da ba a rumbu ake ajiya. Yanzu kuma sai dai ka fita ka je ka nema ka yi wahala ka nemo kuɗi. Shikenan sai a ɗauko jaraba ko yaushe a cira abu nan.
Amma duk da haka dai Alhaji ina ganin ya kamata a ce an duba lamarin nan a san abin yi a ciki tunda har ya nuna yana buƙatar auren nan.
Na je gaya miki gaskiya ƙwaya ɗaya ce.
Sai duba.
Gaskiya ƴar uwa kin gane. Duk kamannin ki sun canza?
Ba dole ba. Kin san so cuta ne Asiya, wallahi duk sanda na tuna zan iya rasa ba ƙaramin tashin hankali.
Allah. Allah yar gidan Ahmed. A haka za ki ƙare. Ba kin ce kin soyayya tsakanin da Allah zaki ba. Gashi nan kina ta ƙanjalewa sai kin haɗa cutar da ba za a iya maganta miki a gida. So ba za ki iya ni kin ga tafiya.
Daina tagumi. In dai magana aure ce ta sa kake wannan tagumin, na amince. Ka je ka ci gaba da nema.
Kin amince?
Saboda ai Allah gatan kowa ne, kuma kai ma shi ne gatanka. Saboda haka kar ka damu, sai a ci gaba da nema.
Umma, na gode. Na gode Umma. Na gode Umma. Allah na gode maka. Na gode Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin, kuma na san inda alheri a cikin wannan auren kamar an yi shi an gama. Saboda haka tagumi ya ƙare.
Hajiya Suwaiba, ina so ki fahimci cewa kullum yarinyar nan ƙara girma take ko? To yadda take ƙara girma kullum, hankalina kullum yake ƙara tashi saboda ganinta a cikin gidan nan, wanda kuma kin san hakan ba alheri ba ne gare ni da ke da kuma ita.
Alhaji kenan. Alhaji, kai ma ka san halin da ake ciki. Ka san yaran nan ake jira.
Shirin magana ce wannan. Yanzu shikenan yadda su suke shashashe mu ma mun zama shashashe kenan. Ita tana jiran saurayi, Sai saurayi ya zo tukunna ya gama shiri, sannan ita in ta shirya ta zo wajen mu, sannan a yi abin da za a yi. Yanzu abin da za a yi, ki ce ta turo min yaron kawai.
To shi kenan, Allah ya da zan gaya mata.
Yawwa.
Allah
Ni zan ji abin da yake bakinsa. Idan na ji ba mai yiwuwa ba ne kawai, kuma zan san irin matakin da ya kamata in ɗauka.
Hajiya Surayya kenan. To ya gida? A gari. Ni dai kalma ta ce kullum in dai na zo ba zan fasa faɗa ba.
Me ba?
Na gaya miki ni dai tsakani da Allah nake son ki. Ke kuma kullum na zo sai ki ta juya ba kina ɓata.
Daga ya ke kwana biyu.
Ya kalau.
Aya kake? Wani daga yan baki shawara. Duk lokacin da na zo na baki shawara baki amsa, saboda wannan mutum ba ke ba a ciki ba ne. Saboda billahi lazi la ilaha illa huwa inni ce wannan bai isa wanke min takalmi. Balantana ya zo ƙofar gidanmu wanda ake harka ta arziki, kina gani fa ni wanda nake so sai yanda na yi da su. Ni ba za yi kawai, ni abin da yake so da ke daga yau karki kuma bashi fuska. Ki je ki mar wankin babban mayafi wanda kar ya kuma zuwa ƙofar gidan.
Yanzu kai nufin jin cin mutunci ke.
Ki sake ci ma mutunci, to ina amfanin shi? Allah wallahi zo mu je, zo mu je. Amma za ki
Allah ko?
Ni dai zan tafi. Zo mu je ku. A ina sauri in bata a ki haƙuri sai ya ke zan zo fa.
Yau Surayya baki ban ansa ba.
Kai
Dakata. Maganin ma me kace ya kawo ka? Eh?
Magana da kace ya kawo ka?
Baki san ma abin da ya gane ba duk zuwan.
Wai magana aure ko soyayya ko menene? To ba za ka ji in gaya maka. Ga da Allah ba ni da lokacin ka. Daga yau ka ƙara zuwa gidan nan. Ka gane ko in kuma ba ka bi cin mutuncin da nema kai ka.
Ban gane ba. Surayya! Surayya! Wannan ziga ta yi kenan. Zan dawo.
To gani?
To baffa, daman maganan auren na ne shine nake so ka taimaka ka ba da dukiyan aure tunda abin nan ya riga ya gabato.
To, idan ma Aisha ce ta turo ka, ok, wato ni ne ma zan ciyar ma da matar taka.
A'a, ba haka nake nufi ba baffa.
To, bari an gaya maka, ka je ka nemo, ka kawo, ka je ka yi wahala ka kawo, idan ka kawo ni mahaifinka ne, sai in kai dukiya na wuri. Jika! Allah ya sa. Kai shi yake banza za a kama wasa, shi ke sai a ɗauki nauyi a ɗaura ma ka. In ci da iyali na, ci da.
Ahmed,
Na'am baba.
na ji saƙon da ka bayar, duk da dai ba ni da kai ka gaya min ba. To, amsar da zan baka na saƙon naka, na farko ma dai ya kamata ka san cewa ita wannan yarinya fa ba ajinka ba ce. Amma saboda mu muna kallon rayuwa da irin haɗarorinta da abin da za shi ya zo, muka yaddar maka. Amma kuma still ka kasa yin wani abu. To abin da nake so da kai daga yanzu ɗin nan da nake magana, matuƙar ba iyayenka ne za su zo gidan nan ko wakilansu akan magana auren yarinyar nan ba, kar ka sake tako simintin ƙofar gidan nan. Idan ka sake zuwa kuma labari ya zo kunne na ko na ganka, to wataƙila yanzu na san wannan magana za ta so sama rai. To sanda za ka dawo sai ɓacin ran ya ninka haka sau dubu. Ka je shikenan ka mutu. To ke na san baki san matsayin ki ba. Sha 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 mahaukaciya. Daga yau idan wannan yaron Ahmad ya sake shigowa nan gidan ko ya zo ƙofar gidan nan kika je wajensa, to za ki haɗu tashin hankalin da baki taɓa ganin irinsa ba. Eh, sha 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 mahaukaciya.
Abin da nake so in faɗa miki Asiya shine soyayyar gaskiya shi ke sa masoyi ya gaya wa masoyiyarsa gaskiya a duk lokacin da suke tare. So da yawa na sha gaya miki ki canza halayenki, amma kin ƙi ji.
Domin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai tsarki yake cewa in za ka faɗi kalma to ka faɗi alhairi ko kai shiru. Kin fahimta ko?
Na fahimta. Kaga saurara. Ka gane ko? Ka san mafi yawanci mata ba su fiye ɗaukan wa'azi ba, idan aka matsa sai su bijire.
Ok, shikenan, na ji abin da kika faɗa. To abin da nake so da ke shine daga yau kar ki sake shiga tsakanina da aboki. Duk wani abin alheri da zai shiga tsakanina da shi naki ido. Kin gane ko?
Ta fi nono fari. To yanzu ya alƙawarin.
Sai na dawo.
A dawo lafiya. Za ku haɗu da ni. Da ni kuke zancen.
Mama. Mama.
Na?
Dan Allah, dan Allah mama. Ki ba Abba haƙuri. Ya bar Ahmad ya ci gaba da zuwa gidanmu. Ni na san tsakani da Allah yake so na, wallahi ba yaudara ta yake ba. Ba shi da hali da ya turo.
Surayya kenan. Kin san dai halin Alhaji. Baya magana biyu. Kuma ke sanin kanki kin riga kin san haka. Amma ba komai. Ni na san yadda zan yi in Allah ya yarda zan taushe shi. Kin ji ko? Share
Ah, Ahmed.
A Asiya, ya gida, ya yau?
Na wuni. Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. Baka samu mutum ya bace?
Wallahi tun ɗazu na zo ma ina ta jira, ina ta jira dai shiru, na aika an ce mun ba ta.
Eh wallahi ni ma ɗazu na zo shigewa na shiga in duba ta sai aka ce ba ta nan kuma ba a san inda ta je ba, shine yanzu na dawo in shiga in jira ta.
Asiya, wato ni na rasa ma ya zan ɓullo wa al'amarin nan. Na buga can, na buga nan. A taƙaice ma dai kawai na rasa ya zan yi yanzu kawai.
In ban da kai Ahmed, tun da iyayen yarinyar nan ba sa son ka, kai ka san ko an yi auren nan ba za ku taɓa samun kwanciyar hankali ba, tun da dai duk lokacin da aka ce dangin mace ba sa son ka ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali abin da kake so a wajenta ba.
Haka ne. To, yanzu ni zan tafi. Idan za ki shiga ciki ko?
Ni zan shiga.
To, idan ta dawo dai kya ce mata na zo.
To za a gaya mata, ni ma kuma ban san inda ta je ba, kuma na shiga gidan an ce ba a san inda ta je ba.
Kya dai ce mata in na zo kuma zan dawo ɗin ko da gobe ne ko anjima.
To Allah ya kai mu.
Sai anjima.
Ni sai an jima.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. A a a a a, yau manyan baki ne a gidan haka? Da a shigo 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 mu shiga ciki.
Umma da ma kin bar shi nan mu.
A a. Dan da zuwa. Surayya.
Na Umma.
Yau ke ce a gidan namu?
Ina yini?
Lafiya lau. Ba gajiya. Ya ta hajiyarku?
Umma, lafiya ƙalau.
Madalla. Zauna da kyau mana. Zauna da kyau. Ke da gidanku?
Umma, dama wannan ne na kawo a wa Ahmad in ya zo ya kai gidanmu a matsayin dukiyar aure.
A'a, ba Surayya.
Gashi Umma.
Irin wannan hidima haka?
Ba komai Umma.
Ina laifin ma wanda ya ce yana son naka. To madalla. Allah ya saka da alheri.
Amin Umma.
Allah ya saka da alheri. Ubangiji ya sa a yi auren nan muna raye mu ga 'yan jikoki. Allah ya miki albarka kin ji? Allah ya miki albarka. A'a. Madalla, to za ki koma. To ki gaida gida Surayya, ki gaida ta Hajiya.
A gaishe ki.
Yawwa. Mutum ya so naka kuma har da wata hidima haka? Allah shi ne abin godiya. Allah ya sanya alheri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ahmad ta dawo?
Ke kaɗai ce?
Ni kaɗai ce, ina da farin ciki ya lulluɓe ni.
Me ya faru?
Albishirinka.
Goro.
To ai baka ban komai ba. Haka zan gaya maka shi?
A zan baki mana.
Nan. Yau dai Surayyarka ta zo. Ta zo nan muka sha hira in gaya maka. Yarinya yar mutunci yar manyan mutane.
Ki ce ke ma ta yanke halin nata.
Wallahi kaga. Kaga.
A baka a aika wa manyanta a matsayin kuɗin aure. Abin farin ciki kuma sai in zama na kuka? Haba Ahmad. Ai sai ka gode Allah da Allah ya sa wannan yarinya za ta zama mallakar mu, yarinya mai mutunci mai daraja, in samu jikoki a tare da ita. Ai abin farin ciki ne. Kuma ina so ka gane wani abu, in Allah ya so mutum da ni'imarsa ba ta inda ba zai bullo masa da ita ba. Ai sai ka gode wa Allah. Ka sami ƴaƴar mutunci nutsatsiya. Allah ya sanya alheri. Allah sa a yi da mu ga 'yan jikokina.
Wato Surayya, na san za ki ji ɗar da maganar da zan gaya miki, amma dole ne ki haƙuri, saboda haka ita kaɗai ce mafita. Surayya, wato Surayya, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ni namiji, kuma ni ne nake da ‘yancin riƙe aure a hannu. Saboda haka nake so ki yi haƙuri ki riƙe wannan kuɗi a wurinki. Ni ne nake da hakkin in je in nemo wannan kuɗi in zo in biya a matsayin dukiyar aure.
Amma gaskiya Ahmad, ban taɓa zaton ƙaunar da kake min ba ta kai har zuci ba. Muna shakka.
Surayya, ki haƙuri. Ga misali guda ɗaya zan baki. Yanzu a ce mutum ya sai riga da kuɗin shi da kuma rigar da aka bashi ita kyauta. To wanne zai fi ganin shi da mutunci da daraja? Wadda aka ya siya da kuɗin shi kuma zai fi jin daɗin sa shi. Saboda haka, ki haƙuri. Idan Allah ya yi ke matata ce, Surayya, ba wanda ya isa ya hana. Da kin ɗauko kuɗi kin kawo, to ke za ki riƙe mu? Ai ba ke za ki riƙe mu ba Surayya. Ki haƙuri. Ni zan tafi.
Surayya. Me?
Ba kuma ke dai zan gaya miki.
Me shi wani tsaya kika kamar maranya rake? Ke ya yarinya ki da ke mai jini a jika. Ki dinga sa tunanin wani namijin da me ya mallaka, me ya tara da zaki tsaya yana ɗauke miki hankali. An gaya miki ba a soyayya tsakanin da Allah dan kuɗi ake. Idan ko kika ce zaki tsakanin da Allah sai sun kai ki sun baro ki. Mutanen da ba su sa sutura a jikin su ba za su ba ki.
Wato Mahmud, na buga na buga, amma ina abu ya ci tura. Kuma ni ba don komai ba ma kawai don halaccin da yarinyar nan ta min shi yasa nake daɗa santa a zuciya. Amma ina.
Kar ka damu, Ahmad. Ka zo zan sama maka aiki.
Aiki?
Amma fa gaskiya sai dai aikin temporary ne.
Ba komai, ba komai zan yi. Na gode. Allah ya ƙara soyayya.
Ka zo gobe.
Gobe ko?
Eh, sai mun san.
Zan tashi in je. Na gode Mahmud.
Surayya, kina ji na ko?
Abin da nake so da ke, yaron nan Sani, iyayensa sun turo nan sun ce min a gaya min za su zo su kawo kuɗin aure. Amma na ce su ɗan saurara min. Dalili, na san ba son sa kike ba, kuma ba na so in miki karfa-karfa. To amma daga yanzu da nake magana, na baki nan da rana ita yau, sati ɗaya kenan. Duk wanda kike so, ki
Gaya masa ya fito ya turo iyayensa su zo nan mu yi magana a ƙare. Idan kuwa ba a samu ba daga nan zuwa rana ita yau, to zan karɓi kuɗin wannan yaron Sani.
Haba Alhaji.
Dakata, dakata.
Abba dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba na son Sani, Ahmad nake so.
To dan iyayenki so nawa na baki dama ki gaya masa ya turo iyayensa in har da gaske ake yi ba a turo ba. Da yake ke mutuniyar banza ce baki san ciwon kanki ba. Kina so ne ki mai da ni mutumin banza, tsohon banza, a ringa kallo na dattijan wofi a gari?
Abba dan Allah ka yi haƙuri. Umma ki ba shi haƙuri.
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri Alhaji. Kaji, ai wannan satin da ka ce ya yi kaɗan Alhaji. Ina laifi ma ka ce daga nan zuwa wata guda.
Shikenan. To, na yi haƙuri daga nan zuwa wata ɗaya. Amma dai yanzu mu huɗu ne a nan. Daga ni sai ke sai ita sai Allah na huɗu. Ke kuma ki zama shaida. Idan wata ɗayan nan ta ƙare ba Sani ba, kuturin titi ma da yake wucewa zan iya kira shi in ɗaura mata aure da shi kuma dole ta zauna. A wannan lokaci ba za a bani haƙuri ba don ba za ta yi tasiri ba. Tunda yanzu na yi haƙuri, to a wancan lokacin in har abin bai yiwu ba, to ita kuma sai ta yi haƙuri da duk wanda ya zo. Kin ji aiko?
Na ji Abba.
Tashi tafi.
Wato abin da nake so da kai, ina so in daɗa tunasar da kai abin da ka sani. Da arziki, da 'ya'ya, da ilimi, duk Ubangiji ne yake ba da su. Wani lokaci sai ka ga mutum sun taso komai nasu ɗaya, to amma daga baya Ubangiji sai ya fifita ɗaya daga cikinsu. Wani lokaci kuma za ka ga an haifi mutum da rashin dacewa, daga baya Ubangiji sai ya mai sutura. Ni dai shawarar da zan baka, a ci gaba da kyautata wa iyaye da duk wani abu da suke buƙata, domin addu'ar iyaye yana da fa'ida. Ka fahimta?
To Mahmud, ba abin da zan ce maka sai na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Irin abubuwan da kan da kuma niyyar taimako da kake yi, Allah ya saka maka da alheri.
A shirye nake da duk wani abu da kake buƙata na taimako in taimaka maka da shi.
Na gode.
Kawai dai abin da na faɗa maka ka yi amfani da shi.
Na gode. Na gode.
Maganar wannan yaron ce ta taso. Maganar aurensa. Za a je gidan su yarinyar da yake nema a kai kuɗin aure. Shi yasa na zo na kawo maka kuɗin da aka samu a matsayinka na babbansa domin mu baka girma.
Baba na samo kuɗin kenan. Nawa ne?
Dirga ka gani.
5,000 ce ba. 5,000. Da kimata da mutunci na da duniya take gani. Da daraja ta ɗau 5,000 ce na kai kuɗin aure. Aisha.
Yanzu bai ƙoƙari ba kenan? Da ya ƙoƙari ya samo 5,000 ɗin bai yi ba? To ai ina ganin tunda kana ganin ba a yi wannan din sun yi kaɗan ka kai saboda ganin kimar da ake yi a gari sai ka ƙara ka kai masu yawa. Mu dai abin da Allah ya hore mana kenan.
Rike. Gaskiya ba zan yaran kima ta ba. Ai wannan karanta ce tsirara da aka nuna. Hawa. Kai, ina, ina, wallahi ba da ni ba gada a kotu ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Haba.
Wato dai na fuskanci so kake ka zame a cikin maganan nan ko saboda ba za ka iya yi masa komai ba a matsayinsa na ɗa a wurinka. To shikenan ai ka ga ina da ƴan uwa ko zan iya neman ƴan uwana su tsaya akan komai har a yi a gama, amma darajar ka nake baka ta babbansa shi yasa na saka a cikin maganar. Idan ba za ka yi ba shikenan zan je in zartar da komai, wannan ba wani abu ba ne.
Kinga, ya magana ce dai a kai dai ko? A kai ko? To shikenan jiki ranar za mu za a je a kai. Shikenan.
Sai an zo.
Banda zancen banza malam, yaro shikenan sai a dole sai an masa aure.
Kuma jirgin ina aka tura ni.
Ahmad,
Soyayya.
ya na ga kuna ta farin ciki ne fiye da kowace rana.
Wallahi wata magana ce nake so na gaya miki, amma na rasa ta ina zan ɓullo ta.
Wace irin magana ce?
Ranar Lahadi, insha Allahu iyayena za su zo gidanku.
Alhamdulillah. Dan Allah da gaske?
Wallahi da gaske.
Wai, Allah na yi farin ciki. Dama Hajiya ta ce in ka zo mu shiga ku gaisa.
Ni wallahi kunya nake ji.
Kunya fa kake.
Wallahi kunya.
Allah ba kake kawai zo mu je ba ko.
In ya so.
Allah ka ba.
Sai dai ba komai.
A'a. Ahmad, na?
Na wuni, ya gaji, ya gida, lafiya ƙalau, lafiya ƙalau, ya zafi.
Ina wuni? Ina gajiya? Kun wuni ƙalau? Ya mutan gida? Madalla. Lafiya da godiya. Dama ni na ce ta kira mun ka zauna mana, zauna. Dama ni na ce ta kira mun kai mu gaisa. To na ji abin alheri, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri. Allah Ubangiji ya sa a yi da mu alheri.
Amin amin.
Sai dai kuma a dinga haƙuri a kuma ƙara yin haƙuri kafin lokacin da Allah Ubangiji ya cika mana burinmu.
Insha Allah.
Ta ki je ki kawo mai lemu.
Yayyafi na masoya sun haura sama, gabaru sawaki suka yi azama. Ni da ke mun afaka a cikin ƙorama, yayyafu ƙauna ruwa na tsinduma, sanadi na begen ki nake ƴar uwa.
Ba zanzana.
Aisha, kin ga fa kimanin awa 1:30 kenan muna jira. Anya ko ban makara ba? Lafiya?
Wato ya ni kaina na rasa gane abin da Auwalu yake nufi. Domin ku na imani cewa da a ce malam yana nan da ransa, da duk wani abubuwan da yake yi ba zai yiwu ba. Amma yanzu ban san me yake nufi kwata-kwata akan wannan maganar ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ah, Ahmad. Lafiya kalau. Ya gida.
Allah kai maza ka je gidan Alhaji Awolu. Ka je ka dubo lafiya? To.
Yi sauri ka je ka dawo kar mutanen nan su ga an musu karanta.
Wannan aka ba kyauta ba gaskiya. Wai magana kuɗi nan wai yaushe za su fito ne saboda Allah da Annabi?
Alai Awwal, ka san lamarin garin nan. Ka san yadda gari yake ciki. Yanzu ka duba gida ne ma gashi gidanka ne gida ana hutawa amma an bar gida lalace. Tankin nan wannan ya tsufa an bar shi. An ƙi da wani.
To.
Ga fulawa an batta ko ruwa ba a bata. Me amfani irin wannan?
Duba. Wai dai na tafi London shikenan kwana na nawa a London?
Gaskiya da wannan bai kamata ba.
Wa?
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Alhaji na wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya.
Na wuni?
Lafiya.
Yaya aka yi lafiya?
Kawu Musa ne ya ce na zo na sanar da kai lokacin da aka yanke ya riga da yayi. Saboda haka kai ake jira.
To, ai ka ji irinta. Ka ji irinta. Yaro, je ka waje, je ka, na je ka, jira ni a waje.
Amma gaskiya Alhaji Awwal ka bani kunya. A ce wannan yaron da na san dan wannan yaron ne ban zo gurin nan ba.
Kaji kai ma ka faɗa. Yanzu wannan yaron nawa yake?
Yaron da ko firamare in ka bincike bai gama ba. A ce wai shi za a yi wa aure.
Shikenan ni nan mai kuɗin banza ne kina Alhaji Awwal. Shikenan Allah ya mun arziki duniya ta sa ido.
Allah ya so.
To ubansa da ya mutu bai za ba masa gado ba. Aikin banza aikin wani malam.
Haba.
So dukiya ni san wahalar dukiya ta.
Gaskiya ka canza tunani ma kwata-kwata, ka canza tunani.
Eh?
Amma wannan yaron da bai san tunani bai ma san me yake ba, a ce shi za ka yi wa aure.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ahmad, bismillah, zauna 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 lafiya lau.
Na wuni?
Zauna tukunna.
Na wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah. Ahmad,
Na'am baba.
ko da yake dai ba kai ne wanda ya cancanta mu tattauna abin da yanzu zan faɗa ɗin ba. Amma yana da kyau in sanar da kai. Na saka ranar aurenku. To in an jima zan samu wani mutumin da ya dace domin ya je sanar da mahaifanka. To babu laifi idan ka sani kai ma. Kuma ina son amfani da wannan damar domin in ja ma kunne game da wannan sabuwar rayuwa da za ku shiga. Kamar yadda kake jin kai yaro ne, ita ma yarinya ce. To amma a tsarin rayuwar aure miji shine gaba da mace.
Haka ne.
Kuma aure a rayuwar Bahaushe shine matakin farko na koyon hankali. To ka yi ƙoƙari ya zama ka tsara abin da yarinyar nan ba za ta fi ƙarfinka ba.
Haka.
Kar ka yi abin da za ta fi ƙarfinka, kar ka yi abin da za ka tauye haƙƙinta, kar ka yi abin da za ta rena ka. Duk kace na ce da wani ƙananan maganganu game da zancen wani wai lefe waye an yi ba a yi ba ko menene, ni a ɓangare na bai dame ni ba. Saboda ba shari'a ba ce kuma ba gazawa ba ce kasa yin.
Indai mutum yana da ikon da zai riƙe mace, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, da sauran abin da ya ta'allaka da haka. Ba sai lallai an ɗauko wani kaya lokaci guda jimilla an bayar ba. To amma wani abin ƙarami ne yana iya zama babba. Daga ɓangaren iyayenta mata da sauran dangi, ka san mata ba sa rabo da ƙananan maganganu. Idan har Allah ya sa ka samu dama, to kai ƙoƙari ka yi lefen nan kamar yadda ka ɗaukan musu alkawari. Saboda wannan ɗin zai sa ku zauna lafiya da su, duk waɗannan ƙananan maganganun sai a kauce. Idan kuma abu ya ci tura, ba na fata, to a haƙura kawai a ƙyale ba komai. To amma fa sai ka toshe kunnenka game da yawan su ta yadda za su yi ta yi. Shi ne abin da nake so in gaya maka. Yawwa, duk abin da ya kamata a ringa yi yanzu ya kamata a fara yin sa kafin wannan lokaci ya zo.
To baba, insha Allahu dai zan yi ƙoƙari in ga na kiyaye.
Allah ya kiyaye. To madalla, na gode.
Tashi lafiya.
Madalla, ka gaishe su.
Ya kika zauna kika yi shiru? Ni shi yasa ba na son mu dinga zama da ke. Ki zauna ki wani shiru kamar wani haba. Sai ka can da muke tare da surukanki.
Ah, to yanzu wani shiru ne dan Allah to
To ki kawo mana hirar da za mu yi mana, ki zauna ki shiru sai ka can da baki da lafiya.
Me ya zama?
Wai Ahmad? Sai kika san shi. Ni kawai hirar kuɗi zaki min, ni ban damu da wani hirar wani ba, kuɗi. Ki min hirar kuɗi. Yanzu nawa Ahmad ɗin ya ga miki?
Soyayya.
Wahala.
Soyayya ce wahala?
Wahala. Gashi nan muna zaune har yanzu ban zo ba. Ni da ma na san wa'annan mutanen ba wani abin arziki za su yi ba.
Ai za su zo.
Garin lura-luran tsiya da ta je ta yayi wanda ba za su iya. Ai gashi nan ina zaune.
Amma ai za su zo.
To sai ki ɗauki kanki kai gidan
Ko kuma ta bi su.
Ko? Amu alaikum.
Amu alaikum. Sannan kun gama sai yanzu ko?
Wallahi. Ina gajiya? Lafiya ƙalau. Lafiya lau. Ina gajiya?
Ina kwana?
Ya
Lafiya.
Na ce ga ɗan kayan a duba.
Ni dai Hajiya da ban yi niyyar yin magana ba. An daina yayin wannan fante fa.
Haba Asiya, ki kullum bakin ki ba zai faɗa alheri ba. Ai ba kaya ake wa zaman lafiya.
To kun ku tashi. Tashi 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 ku tashi ku tashi ku bar gidan tashi. Tashi mana.
Gaskiya. Ni yanda ake.
A'a. Ai ba sai na duba. Ku je ku duk abin da kuka gama sun kai.
Sai an jima.
An jima da ni.
Tashi mana da Allah mu tafi.
A'a. Ki sauri mu bar gidan nan. In kana ganin ka maka tsiya, ni ban ga abin da ƴan ta gani a gurin wannan yaron ba. Shege ido kamar ɗaya ga wata wannan yaro na shiga uku ni ƴan nan wannan yarinya da kwashe-kwashen jaraba take ta je ta ɗebo wannan ɗan yaro haka. To ni bai ta gani a cikin wannan yaro.
Kai Ahmad, ni yanzu na ga na lura da kai wallahi sai wani ramewa kake kana ba. Da ne sai in ce Surayya ce ta saka gaba. Kana son ta ne. To yanzu ka samu Surayya. Me yake damun ka kuma?
To Mahmud, babban abin da yake damuna ita ce lefe.
Lefe. Wani irin lefe kuma?
Saboda ban da kuɗin da zan yi lefe. Kuma sun damu a ni. Kawu Musa ya bani gidan shi da yake kwandilan Maiduguri Road. Saboda haka yanzu kawai sharewa zan je in yi mu tare a ciki.
To fa babban matsala ta kawo. To maganar sadaki ba.
Ai na riga na ba gwaggo ai. Yana hannunta.
Ai an tanadar da sadaki.
To amma mada abin da nake so gane shi, ka san fa cewa laifi al'ada ne, ba wani sunnan ma'aiki ba. Sadaki shine aka sani aure, da kuma gurin da zaka aje iyalinka, da abin da zaka ci da ita, ka shayar da ita, ka tufatar da ita, ma'ana ka riƙe ta. Ka gaya musu ba za ka iya ba, ba ka da halin yi, dole ne?
Ana ruwa ya ci makaɗi kana gangan ta jike.
To alhajin laifi, ni dai ga shawara ta, in ka ɗauka to ba zan iya cewa kuma ba daga wannan.
Ni da ba zan iya zuwa in gaya musu ba, sai dai in za mu je da kai ka gaya musu.
To mu je mana, tsoron sake ji, mu je in gaya musu.